Ita kuma sai ta ɗau mayafin ta zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ga abin da wane ya je mun mayafi, ni ko na ga ai na zama uwarsa tunda na auri ubansa. Ai kaga wannan ba sai an duba wani wayo sai ce ƙwarai ko haka ne. Amma annabi ya ni Allah bai ce mun komai ba tukunna gai. Akwai wani ai bai buƙatar ma a ce wai a duba wahayi. Annabi ce sai Allah ya magana tukunna. Da ta tafi sai Alqur'ani ya sauka ya ce wala tankihu ma naka'a ya ayyuhallazina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karhan wala ta'dhuluhunna litazhabu bi ba'd ma ja'ala illa jafajun baina, har zuwa inda yake cewa wala tankihu ma naka'a aba'ukum. Ya ku mu'minai, bai halatta muku ku gaji mata gadan dole, gadan ƙahariya na ƙarfi da yaji kuce kun gaje su ba a wajen wai baban ka ya rasu ka gaje matar babansa, a bai halatta ba. Sannan ya ce daga yau ba ma gado ba, duk abin da uba ya aura, wala tankihu ma naka'a aba'ukum min nisa illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabilan hurma alaikum ummahatukum wa banatukum. Akai ta kidaya cewa daga yanzu ba zai halatta ku auri waɗanda babanku ya aura ba, saboda idan kuka aura a wannan auren nikahul makti ake ce masa, wato auren kiyayya, da haka bai halatta ba. Yan uwa, ba wannan kaɗai ba, irin wannan misalan da dama. An samu sahabin da ya rasu ya bar 'ya'yansa mata, ya bar musu gado, ɗan uwan babansu ya ɗauke ya ce ba zai ba su ba, ya hana uwar, ya hana matar, ya ce tunda mace ba ta zuwa yaƙi kuma 'ya'yan mata ne ba namiji, su dama al'adansu na Larabawa duk wanda ba zai ɗau takobi ya je yaƙi ba, duk wanda ba zai ɗau takobi ya je yaƙi ko ba zai ture maƙi ba, ma'ana ba mace ce ta girma ita ba ta yaƙi ba, yaro yarinya karama ba ta je ba, to ba za su ba shi gado ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta kawo ƙara ya ce ni Allah bai ce mun komai akai ba. Nan ma sai da Alkur'ani ya sauka ya ce lirrijali nasibun min maktasabu wa lin-nisa'i nasibun min maktasabu. Ina cewa a wabtal yatama hatta idza balaga fa inna rijal farfa ilayhim amwalahum wa la taqulu asabahum bidan yakunu magana sa man ka fi yakum maru fa idza dawtu ila fashi da kabila siba lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun wa lin-nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruḍan. Sai da wannan aya ta sauka sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba musu. Don me? Saboda ya nuna cewa shi ba da hankali ma ke hukunci ko da wahayi ne, wahayi kuma Allah ke magana. Ɗan uwa, wannan sai da ta kai ga sahabbai tun Allah, tun Annabi na ce musu Allah ya ce in ce, Allah ya ce in ce, Allah ya ce in ce, suna karɓa. Sai da ta kai ga musulmi zai tsaya ya kafe ya ce wallahi ya Rasulullahi na san gaskiya nake kai, kuma Allah zai ma wahayi, sai ya ma wahayin abin da zai kwaci, zai bani gaskiya, ya ce ina da gaskiya. Kai sai na Umar radiyallahu anhu yana gaya mana, ya ce na sha gaya wa manzo Allah, ce ya Rasulullahi ka hana mutane shiga gidanka ba, kowa zai sallama ya ce ya zo wajen manzo Allah, ya shiga ciki har wajen matansa, kowa zai shiga ya sallama, wani abu bai yi ba fa. Yadkhulu alaihin albarru wal fajir, mutumin kirki da mutumin banza ya shiga har ciki inda iyalanka suke, matan ka sallama, wannan bai yi ba. Kaga wannan shawara ne mai kyau da sai hana, amma ne ba da shawara yake aiki ba tukuna, da wahayi ne. Ai Allah ya gani, kuma Allah ya sa a cikin masu shigo akwai mutan banza, tunda bai ce kai shi ne ba zai ce kai ba tukunna. Har ta kai ga Umaru ya ce wata rana sai da Saudatu bintu Zam'a al'amiriya radiyallahu ta'ala na ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ta biyu cikin wanda Annabi ya aura bayan sai da Khadija, wacce ta tare tun a Makka ba Aisha ita sai da aka zo Madina ta tare. Wata rana sai da Saudatu bintu Zam'an nan ta je sauka, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba musu. Don me? Saboda ya nuna cewa shi ba da hankali ma yake hukunci ko da wahayi ne, wahayi kuma Allah ke magana. ‘Yan uwa, wannan sai da ta kai ga sahabbai tun Allah, tun Annabi na ce musu Allah ya ce in ce, Allah ya ce in ce, Allah ya ce in ce, suna karɓa. Sai da ta kai ga musulmi zai tsaya ya kafe ya ce wallahi ya Rasulullahi na san gaskiya nake kai, Kuma Allah zai ma wahayi, sai ya ma wahayin abin da zai kwaci, zai bani gaskiya, ya ce ina da gaskiya. Kai, Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana gaya mana, ya ce na sha gaya wa manzo Allah, ce ya Rasulullahi, ka hana mutane shiga gidanka ba, kowa ya zo ya sallama ya ce ya zo wajen manzo Allah, ya shiga ciki har wajen matansa, kowa ya zo ya shiga. Ya Rasulullahi, wannan abun bai yi ba fa. Yadkhulu alaihin albarru wal fajir, mutumin kirki da mutumin banza ya shiga har ciki inda iyalanka suke, matanka, ya Rasulullah, wannan bai yi ba. Kaga wannan shawara ne mai kyau da sai a hana, amma ne ba da shawara yake aiki ba tukuna, da wahayi ne. Ai Allah ya gani, kuma Allah ya sa a cikin masu shigo akwai mutan banza, tunda bai ce kai ba, shi ne ba zai ce ko ba tukuna. Har ta kai ga Umaru ya ce wata rana sai da Saudatu bintu Zam'a al'amiriya radiyallahu ta'ala na ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ta biyu cikin wanda annabi ya aura bayan sai da Khadija, wacce ta tare tun a Makka, ba Aisha ita sai da aka zo Madina ta tare. Wata rana sai da Saudatu bintu Zam'an nan ta je, da yake a wancan lokaci in za a kama ruwa sai da daddare ake shiga cikin dabinai aje. Wata rana ta fita ta je wannan biyan buƙata, tana dawowa, Umaru da ya ganta ya ɗaga murya ya ce ya Sauda, kad arafna ki, Sauda ke ce Sauda matar Annabi, kuma mun gane ki. Umaru ya ce wallahi na ɗaga murya ne dan Allah ya ce. Wai ta kai gaba za mutum zai ma yi abu don wahayi ya sauka. Wallahi na ɗaga murya na kira ta ne, ya ce saboda Allah ya saukar da wahayi, ya ce a tare matan manzo Allah daga yau kar wani ya riƙa shiga. Na yi dan yin tsokano wahayi. Dan Allah jama'a ka duba wannan. Ya ce wallahi na yi da dan Allah ya saukar da wahayi. Haka Umar ya faɗa. Ya ce sai kuwa fa nazalat ayatul hijabi, sai ayatul hijabi ta sauko daga yau, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam daga yau matansa fa iza sa'altumuna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna wa ma kana lakum an tuzu rasulallah wala an tankihu azwajan ba'di abadan. Wannan kenan. Sannan wannan zamantakewansa da iyali muka shiga, wato wanda wahayi ke shiga tsakani ya yi wa mutane haddi, ya musu iyaka. Sayyidina Anas dan Malik yana gaya cikin hadisi Imam Bukhari radiyallahu anhu, yana cewa annabi bai taɓa yin waliman abinci a aure, walima aka ciyar da abinci mai yawa kamar auren Sayyida Zainab bintu Jahshin ba. Dan me? Saboda girman auren nata, Allah da kansa ya ɗaura auren a sama. Wahayi kawai ya sauko cewa ba Allah ya ce masa ka nemi aurenta ko ka je ka aure ta ba, a'a, falamma qada zaidun minna wa daran zawwajnaka. Yadda wali mai ɗaura aure ke cewa fa inna an kana iyaha ala sharti kitabillahi wa sunnati rasuli fa imsaku ma'ruf wa tasrihun bi ihsan. Haka Allah ya ce wa annabinsa zawwajnaka, mun aura ma ita. Walici ya kare, Allah ne wali ya daura, kuma ba buƙatar shaidu don ga wahayi mala'iku suka saukar. Manzo sallallahu alaihi yayi walima ya ciyar da abinci a wurinta matuƙa. Sayyidina Anas dan Malik yana ce mana an zauna ana cin abincin nan a gidan manzon Allah sallallahu alaihi, abincin walima na Sayyida Zainab bint Jahsh. Mutane su shigo su ci su zauna ana ta hira an shantake, waɗansu zauna waɗansu fita, amma dai ana zaune ba fita. Annabi sallallahu alaihi ya shigo yana so ya shiga gida, in ya ga an shantake a baran a tsakar gida ana hira, kunya ta manzon Allah, sai ya juya ya koma, ba zai ce komai ba. Ya shigo yana ɗan jin nauyi, ya ga mutane suna tsakar gida, sai wuce ya shiga wajen mata, saboda jama'a na zauna ci abinci suna hira, sai ya koma. Haka dai. To ka san Allah ko ba zai bar wannan ba. Sai ga wahayi ya sauko zai gyatta wa mutane zama yadda za su zauna da manzon Allah alaihi salatu wassalam, yadda za su yabi su ladabi wajen zamantakewa da shi a irin wannan hali. Alqur'ani ya sauko ya ce ya lazina amanu, daga yau la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ina walakin za du'itum farkulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadis inna zalikum kana yu'zi nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haq fa idza sa'altumuna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum atharu liqulubikum wa qulubihim wa ma kana lakum an tuzu rasulallah wala an tankihu azwajan min ba'di abadan inna zalikum kana inda Allahi aziman. Wa ya ce daga yau kar ku ƙara shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗakunansa, Ku mu'mina, daga yau Allah ya hana shiga gidan annabi kai tsaye da kuke shiga, sai fa an muku izini ku shigo, ku zo ku ci abinci. Nan ma ba ku shantake kuna jira abincin ya nuna a sauke ba, a'a, gaira nazirina inahu walakin za su yi duyitum, amma an kira ku zo ku ci, ku shiga ku je ku ci. Fa idza da'imtum fantashiru, in kun ci kuma ku watse, wala musayin zai da kar ku ƙara sakankancewa tsakar gidan, ku miƙe kafa kuna hira. Hakan da kuke, inna zalikum kana yuzin nabiya, yana cutan manzan Allah. Abin da ya cuci annabi fa Allah ke magana a kai. Fa yasa yi kun shigo, annabi na jin kunyan ku ba zai iya magana ba. Shi kuma Allah, wallahu la yastahi min Allah, Allah ba zai ji kunyan gaya muku gaskiya ba. Malamai suna cewa nan ba yana nufin an kore sifan kunya ma Allah ba ne, a'a, Allah ba zai ji muku bayanin gaskiya ba.